Wannan yana tambayan hukuncin mutumin da ya shika a cikin fushi, wanda fushin da ya kai baya iya rarrabe abubuwa. Ko wannan shika nashi yana aukuwa?
Eh, to ai dama mutum ba ya saki matan shi sai dai ya yi fushi. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Saboda haka shi Ibnu Taymiyya ya ɗauka cewa yana ce babu talaq fi ighlaq, la talaqa fi ighlaq. To wannan hadisi haka ne, amma sun ɗauka ighlaq ɗin, sun ɗauke shi wani abu daban ne, ba wai abun nan fushi kurun ba. Ana nufin ne wato idan mutum baya saki matan shi a hali, wato sai dai in kamar hankali shi gaba ɗaya fita. Amma don ya yi fushi, ai in ya saki matansa ta saku. Wannan mazhabar Malik da Shafi'i da Abu Hanifa dukansu sun zauna kan haka. Ahmad bin Hanbal, yawancin mabiyansa na da duk haka suke. Sai bayan karni na wato shida, bakwai, an shiga na takwas, Ibn Taymiyya ya yi ifta'i cewa ai ighlaq ɗin nan na fushi ne. Saboda haka wanda ya yi fushi ya saki matansa, shika bai zauna ba. To shine saboda haka wato kaga shikan mahaukaci ba za a ɗiba ba, za a ce shika ba. Ba za a ce shika ba. Na manta cikin magana. Kasan Hausa yana wanda ni na sai dai haƙuri. Wato haka nan to, amma mutumin da ya sha giya da gangan, kagan ya yi shika, sakin shi za mu yi la'akari da shi. Mu yi masa muhasaba kan wato mummunan abu da ya yi, ko ya sha maye, ya sha wasu abubuwa kamar ƙwayuka da sauransu, in ya saki matansa, za mu yi masa lissafi akan ya saki matansa. To idan kuma ya yi fushi ne ya saki matan shi, to shikan tana nan. Ko an gane magana? To saboda haka ba abin da zai hana mishi a yi masa muhakama kan wannan abu.